Assalamu alaikum 'yan uwa, yau zan nuna muku yadda nake yin kunun madara na wanda zai tashi kan mai gida. To da farko dai wannan kuskus ne, shi za ku fara boiling. In kun yi boiling za ku ajiye gefe ɗaya. To a wani tukunyan daban na ɗauko ruwa na zuba. Wannan madara ne full cream milk, ku sa isasshe. Sai na sa madara na na haɗa komai. Sai na ɗauko madaran kwakwa shi ma. Kar ku yi mixing madaran kwakwan nan fa ma. To sai ku sa madaran kwakwan. To wannan cinnamon stick ne, sai ku sa a ciki. Sai ku ɗauko vanilla extract, wannan kaɗan kawai za ku sa a ciki. Sai ga garin kanumfari za ku sa a ciki shi ma. Sai ku ɗauko sigan ku tun daga yanzu ma ku sa, yanda kun gane zaƙin zai shiga sosai. Idan kun sa siga sai ku ɗauko cittan ku ku sa a ciki. In kun sa citta ku yi mixing komai sai ku bari wajen minti 10 haka. Idan kun bari wajen minti 10, ni sai da na cire cinnamon stick. So yanzu bayan minti 10 sai ku cire cinnamon stick ɗin. Idan kun cire sai ku nemo corn flour. Wannan shi zai yi thickening kunun, shi zai sa shi yayi kauri. To sai ku haɗa shi sai ku sa a cikin kunun madaran ku. Sai ku yi whisking, kun ga yadda nake yi. Idan kun yi whisking sai ku ɗauko wannan kuskus ɗin nan, manya-manyan kuskus, sai ku sa a ciki, amma wannan is optional. Za ku iya barin shi idan ba kwa so. Sai ku haɗa shi kenan.